Daidai wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na zamantakewa da ke zuwa muku daga tashar namu na Dimokuraɗiyya TV. A yau shirin namu na zamantakewa zai yi duba ne akan zamantakewa tsakanin mata da miji, wato a gidan aurensu kenan. Inda akwai wasu kalamai da bai kamata a matsayinka na mai gida ko kuma miji ka furtawa matarka shi ba. Amma wasu mazan ko shakka ba sa ji, sai su furtawa matansu waɗannan kalamai wanda bai kamata su dinga furtawa matansu waɗannan kalamai ba. Sai ku biyo mu a cikin shirin wanda ni Fatima Shehu Katan zan gabatar muku da shi. To madalla, kamar dai da kuka ji, a yau za mu duba ne akan kalaman da bai kamata ka faɗa wa matarka a matsayinka na mai gida ba. Shin waɗannan wasu irin kalamai ne? Na farko, kada ka taɓa cewa matarka bata iya kwalliya ba. Haba haba malam. Kana matsayin mai gida ka ce matarka bata iya kwalliya ba, to wa za ka je ka ce wa ya iya kwalliya? Yau ko ƙanwarka ce, ba za ka ce mata bata iya kwalliya ba. Dole in ka faɗa mata wannan abun za ta ji babu daɗi. To bai kamata matarka ta cikin gida da za ta yi kwalliya ta fito ka ce, "Ah, masha Allahu, gaskiya ba ƙaramin dace ne ba. Allah ya baki baiwa, kina da kyau, kina da sauran abubuwa na kyawu dai." Amma wai sai ka ce wai matarka baki iya kwalliya ba, ka gwasale ta. Bai kamata ba. Yau ko ƙanwarka ce, kamar yadda na faɗa, idan ka ce bata iya kwalliya ba, za ta ce, "Yaya, gaskiya dai dan dai kana jin haushi ne matarka ba ta maka ko kuma wani abun daban, balantana matarka." To bai kamata ka dinga furtawa matarka wannan kalma na cewa bata iya kwalliya ba. Na biyu, kada ka sake ka ce wa matarka ba ta da kyau. Yana daga cikin baƙaƙen kalamai da mata ba sa son jin shi daga bakin mazajensu. Ko munin matarka, kar ka sake ka taɓa furta mata cewa ba ta da kyau. A koda yaushe ka zama mai cewa gaskiya ke kyakkyawa ce. To hakan zai sa ta ji daɗi a ranta. To ka kula, ka zama mai kulawa wajen ganin cewa baka taɓa furta baki ka ce ma matarka cewa ba ta da kyau ba. Yau ko da a ce wata ka gani ta fi ta kyau, ka ce kai matarka tana cewa, "Ai wacce kaza ta fi ni kyau." A'a, ka ce, "A'a, ke kike ganin haka, ni dai kin fi min ita kyau." To hakan zai sa ta ƙara jin daɗi a cikin zuciyarta, ta san eh, wannan mijin nata ya san abin da ya kamata. Na uku, kar ka sake ka ce wa matarka ta fi ƙarfinka. Wannan kalma kalma ce da ke nuna wa mace idan an faɗa mata cewa ta fi ƙarfin mijinta, wato mijinta bai isa ya sa ta ba ko kuma ya hana ta. To ko da matarka ta maka abin ɓatanci ko abin ɓacin rai, bai kamata ka buɗe baki ka ce ta fi ƙarfinka ba. A'a, zama za ka yi ka mata nasiha, ka ce abu kaza da kika yi bai kamata ba, kin gani abu kaza shine daidai. Ba wai ka ce wa matarka ta fi ƙarfinka ba. To in ta fi ƙarfinka, wa za ka je ka faɗa mawa? Kai da ita za ku zauna, ka ce kin gani ni mijinki ne, kuma wannan abin da kike yi bai kamata ba, ko kuma ba na son wannan abun. Za ta ji kuma ta daina, ta gyara. To bai kamata ka dinga faɗa wa matarka wannan kalma na cewa ta fi ƙarfinka ba. Na huɗu, na so a ce da ma mata mai irin hali kaza na aura ko kuma mai irin ɗabi'a kaza na aura. To wannan kalmar idan ka sake ka furta wa matarka, tamkar cin fuska ne. Ka faɗa mata cewa daman ba kalarta ka so ka aura ba, ba ta daga cikin irin matan da ka so ka aura. To me amfanin shi? Ka furta wa matarka irin wannan kalmar gaskiya babban kuskure ne a matsayinka na mai gida. Ba irin wannan kalmar ya kamata ka dinga faɗa wa matarka ba. Kana faɗa mata cewa kenan wacce kake so ba ita ce ka aura ba. Kuma kana faɗa mata ita halayyar da take da shi ba shi da kyau. Shi yasa kake cewa da ma ba mai irin halinta ka aura ba, ko kuma da mai irin hali kaza ko kuma mai irin ɗabi'a kaza ka aura. To bai kamata ka dinga faɗa wa matarka wannan kalma ba a matsayinka na miji.
Ya kamata ka kula sosai. Na biyar, ka ce wa matarka zantukanki babu daɗi. Kai, akwai matsala a nan. Idan ka ce wa matarka zantukanta babu daɗi, to da wa kake son ka je ka yi fira ka ji daɗi? Yau idan matarka ma bata iya fira ba ne, kai mai iya zama da ita ne kana janta da fira, in ma magana ne bata iya ba, kai mai iya koya mata ne yanda za ta yi magana da kai. Ba wai ka tafi ka ce matarka ka faɗa mata gatsai, wacce kaza baki iya fira ba, a'a, bai kamata ba a matsayinka na miji. Zama za ka yi da ita kuna cikin fira, cikin wasa da dariya za ka faɗa mata, ki ce ke irin 'yan maganganun nan da mata suke yi na ɗan soyayya da mazajensu, ko irin shawara ke baki iya su ba ne, ka faɗa mata dai wasu abubuwan, amma ba wai gatsai ka kalle ta ka ce baki iya fira ba. Gaskiya wannan babban kuskure ne. Saboda haka a matsayinka na miji, kai mai iya jawo matarka ne a jiki, ko da bata iya wannan firan ba, ka koya mata yadda za a yi. Kuma duk sanda ka koya mata za ta koya ta dinga maka, ta gyara, saboda zamantakewanku ya zamana ya yi daidai. Na shida, ka buɗe baki ka ce wa mata tana da baƙin hali. Akwai wasu mata masu irin wannan hali, kamar yadda na faɗa muku, mata masu baƙin hali. Amma muddin aure saki ya haɗa ka da mace, bai kamata ka buɗe baki ko da tana da wannan baƙin halin ka ce tana da baƙin hali ba. Sai ka ce wannan halin da kike yi ba hali ba ne mai kyau, ga halin da ya kamata ki dinga yi shine na halin ƙwarai, halin mutanen kirki. Amma ba wai ka ce mata ka cika baƙin hali, ni na gaji da wannan baƙin halin naki. A'a, kai mai zama ne, ka ce mata wannan halin da kike yi ba ɗabi'a ba ce mai kyau, ko kuma ba hali ba ne mai kyau, ki gyara. Za ta gyara, in dai tana son ka za ta gyara shi. To bai kamata ka ce mata halin ta bai da kyau ko tana da baƙin hali ba. Za ta ƙullaci abin a cikin zuciyarta, ta ce mijinta da take aure ne zai iya buɗan baki ya ce mata. To in wani ya ce mata ma ba za ta ji zafi ba kenan. To bai kamata ka faɗa ma matarka wannan kalma ta cewa tana da baƙin hali ba. To na bakwai, abu gagarumi kenan. Ka ce wa matarka ƙanwarki ta fi ki hali mai kyau. To fa an zo wajen. Mu mata muna da tsananin kishi. Yau ko da uwarku ɗaya ubanku ɗaya, to wallahi muddin kika ji mijinki ya furta ya ce ƙanwarki ta fi ki kyan hali, kai, ranar tashin hankali to sai dai ba a magana. Sai dai ma in mai haƙuri ne za ta ce kuma me ya haɗa ka da ƙanwata da za ka ce ka ta fi ni kyan hali. Wata kuma ta ce to tun da ƙanwar tawa ta fi ni kyan hali, ka je ka zauna da ƙanwar tawa mana, me yasa ka aure ni baka nemi ƙanwata ba? To kaga duk haka ya kawo ɓacin rai, to bai kamata ba. Kuma mu mata muna da kishi, wannan a jinin mu yake. Duk wani abu to da zai haɗa ko ya kawo abin da zai haɗa tsakaninka kai da wata, bai kamata ka dinga zama kana furtawa matarka ba. Musamman abu irin na zamantakewanku na aure ko kuma na soyayya. Idan ka ce ƙanwarta ta fi ta kyan hali kenan, kana da ka sani ma da ƙanwarta ka nema kenan ba ita ba. To hakan nan zai ɓata mata rai, ta ji eh mijinta, sai wata ma za ta fara zargin anya wannan mijin nawa ba daman tuntuni ƙanwata yake so ba ne, bai ga fuska ba ya zo ya ce yana so na ya aure ni, ko kuma yana son ya je ya nemi ƙanwata ne ba. To bai kamata kana matsayin miji ka dinga furtawa matarka wannan kalma ba. Na takwas, akwai maza masu cewa matansu baki da mutunci. Ya subhanallahi. Matarka ta aure, matarka ta sunna, za ka buɗe baki ka ce ba ta da mutunci? To idan ka ce mata ba ta da mutunci, sai ka fita waje kuma ka ce ma wata matar tana da mutunci ko kuma wata budurwa? A matsayinta na matarka, uwar 'ya'yanka, ka buɗe baki ka ce mata ba ta da mutunci? Wanda har gidansu ka je ka nemi aurenta, ka kawo ta cikin gidanka, sannan cikin mutunci ka ɗauko ta, sannan ka ce ba ta da mutunci? Wannan kalma kalma ce na nuna tsananin cin mutunci ga matarka. Ka buɗe baki ka ce mata ba ta da mutunci. Wannan kalmar mummunan kalma ce. To bai kamata maza ku dinga faɗawa matanku irin waɗannan kalamai ba. Ya kamata a kiyaye. Na tara, idan mata ta yi kuskure sai miji ya buɗe baki ya ce, ke haka aka koya miki a gidanku? To bai kamata ka ce wai ka buɗe baki. Wannan kalma yana nuna kamar fa zagin iyayenta kake yi fa. Za ka ce haka aka koya mata a gidansu.
Watan iyayenta ne ba su bata tarbiyya ba, ko kuma ba su koyar da ita, ba su nuna mata hanyar da ya kamata ba. A matsayinka na miji ka furta wa matarka cewa haka aka koya mata a gidansu. Idan matarka ta maka wani kuskure ko ka sa ta abu bata yi da kyau ba, sai ka ce ba haka na ce ki yi ba. Me yasa kika yi haka? Ga yadda na ce ki yi, je ki gyara shi. Shikenan ya riga ya wuce. Amma ba wai ka dinga furta mata cewa haka aka koya miki a gidanku ba. Wata matar wallahi ba za ta yadda ba da ka faɗa mata, ka san mu mata wani zubin zuciyarmu a sama yake. Da ka faɗa mata za ku iya samun mummunan matsala da ita, wanda zai kai da har ku fara zage-zage ko kuna zagin junanku da iyayenku. Kuma hakan da bai kamata ba, tunda zaman aure kuke, zaman raya sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam kuke yi. Dole ku yi haƙuri da juna. Kai kai haƙuri da ita, ita ta yi haƙuri da kai. To bai kamata a dinga samun irin waɗannan matsaltsalu ba. Na 10, ka ce matarka ba ta da daraja a gunka. Ka buɗe baki ka ce matarka ta sunna ba ta da daraja a gunka, uwar 'ya'yanka? Haba, wannan ma kana nuna kamar ka gaji da matarka kenan. Yana nuna alamar saki ne tsakaninka kai da matarka, da za ka ce ba ta da mutunci, ba ta da daraja a gunka. Ka duba ko don darajar 'ya'yan nan ka duba, ba za ka ce mata ba ta da mutunci ba, tunda har abu ya haɗa ku. Kuma wannan abu na addini ne ya haɗa ku, ne raya sunnan manzo ne ya haɗa ku, ba wai abun rashin mutunci ba ne ya haɗa ku. Ballantana ka ce abun rashin mutunci ne ya haɗa ku, za ka ce ba ta da mutunci a idonka. Dukkan waɗannan kalmomi da kuka ji na ambato muku, bai kamata magidanci ya dinga furtawa matar shi irin waɗannan kalamai ba a zamantakewansu na aure. Da fatan mazaje na gidan aure za su dinga amfani da kalmomin gyara ba wai na ɓatanci ba. Da haka nake cewa masu kallon mu, sai mu tara a shiri na gaba a cikin wani sabon shirin namu na zamantakewa da ke zuwa muku daga tashar nan namu na Dimokuraɗiyya TV. Za dai ku iya samun wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu da muke ɗaurawa a shafukanmu na Dimokuraɗiyya TV YouTube, sai Facebook Dimokuraɗiyya. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai kafatanin abokanan aikina da suka tallafa har shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Shehu Kacin da na gabatar muku da shirin nake cewa mu kasance lafiya.